الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a wannan masallaci na Masjidus Salam wanda yake cikin anguwan Gwange, garin Maiduguri, a wannan yammaci na Litinin wanda ya daidai da 12 ga watan Muharram, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ya daidai da ainihin 31 watan Agusta, shekara ta 2020 daidai miladiyan Isa alaihi salam. Don ci gaba da darasi da muka saba yi a kowanne mako cikin littafin babban malami Muhammad bin Abdul Wahab, Al-Usulu Salasa wa Adillatuha, wanda wannan darasi da muke ciki shine darasi na 28 insha Allah. Idan ba a manta ba, a sati da ya gabata mun soma magana akan abin da ya shafi kaddara. Mun ce malam ya yi magana akan al'iman, sai ya fara irgo mana rukunan imani guda shida. Ya ce al'imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil yawmil akhiri da kuma wal qadari khairihi wa sharri. Mun yi magana akan abin da ya shafi imani da ranar tashin alkiyama. Allahumma illa abin da ba mu yi magana akai ba shine thamarat, amfani na imani da tashin alkiyama. Na daga cikin amfaninsa ar-raghbatu fi fi'li ta'a wal hirsu 'alaiha raja'an li thawabi dhalika al-yawm. Abu na farko shine dukkan wanda yayi imani da ranar tashin alkiyama, ya yadda cewa bayan ya mutu Allah ta'ala zai tada shi, ya tsayar da shi a gabansa, ya ambata masa dukkan ayyukansa da ya yi a duniya, ya masa hisabi, ya ba sa sakamakon abin da ya yi, to fa a nan duniya zai kwaɗaitu wajen aikata ayyuka na alheri, wajen aikata ayyukan da zai sa Allah ta'ala ya yarda da shi ya kuma ba shi lada. Sannan kuma zai yi ƙoƙari wajen neman ladan Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu kuma arrahbatu inda fi'lil ma'siya wa rida biha khawfan min iqabi dhalika al-yawm. Dukan wanda ya imani da ranan ƙarshe zai kame daga aikata ayyuka na sabo, aikata duk wani aiki da Allah ta'ala ya hana sa da ya aikata shi. Saboda me? Saboda ya san cewa idan na aikata wannan aiki wanda akwai hani a kai daga Allah ko manzansa, ranar tashin alkiyama Allah ta'ala zai man uquba don aikata wannan aiki din. Shi yasa a koda yaushe yayin da kaga mutumin da yake aikata wani aiki na asha, wani zalunci wanda zalunci ne mai nauyin gaske, to ina tunanin cewa shin wannan mutumin ya yadda ya yi imani da za a yi tashin alkiyama a tada shi, a tsayar da shi a gaban Allah Maɗaukakin sarki a masa hisabi, kawai don neman duniya, don neman wani mulki na siyasa ko mulki na gargajiya ya sa ka sa a cire mutane a garuruwansu inda suke da zama, garin da iyayensu da kakanninsu duka suna wajen, a cikin wani yanayi na sanyi. Bana mantawa, a shekaru 2 ko 3 da suka gabata akwai wani gari da aka ciro su da ƙarfi don wannan matsala da muke ciki na Boko Haram, yasa suka fita daga garuruwansu suka zo aka aje su a camp, wanda wani yana ba da labari yana cewa sabon sanyi, sabon abin da za a rufu da shi, mutane suna haɗa jikinsu kamar yadda ka san dabbobi, kuliya ko kyanwa, idan suna jin sanyi za su zo su haɗu da junansu su zauna. To haka mata har da maza, Mace ta samu mace ‘yar uwarta, namiji ya samu namiji dan uwansa, suna su haɗu su haɗa jikinsu saboda me? Saboda su samu kariya daga sanyi. Wanda mun san cewa wannan duka wani abu ne da wasu suka haɗa da nufi don neman abin duniya. To shin wanda yake ya san cewa ya yi imani da cewa za a yi tashin alkiyama, zai tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya masa hisabi, ya ba sa sakamakon abin da ya yi, zai wahala ya aikata irin wannan aiki ɗin. Sannan kuma na daga cikin amfanin imani da tashin alkiyama, tasliyatul mu'mini amma yafutuhu min ad-dunya bima yarjuhu min na'imil akhirati wa thawabiha. Dukkan wani abin da ya kubuce ka baka same shi ba, to ba za ka ji haushi ba sosai don ka rasa wannan abun. Saboda me? Saboda ka san cewa babu wani abun da za ka rasa face Allah ya rubuta maka lada a kai. Ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala azan hatta shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu aw kama fil hadith. Cikin kafirai tun gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi da bayan zuwansa, da yawa sun yi inkarin yiwuwan tashi bayan mutuwa, cewa Allah ta'ala zai tada mamata bayan sun mutu, ya musu hisabi, ya sa wasu a aljanna, ya sa wasu a wuta. Wasu daga cikin kafirai sun raya cewa wannan ɗan ƙarya ne, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin su, yake cewa za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Allah ta'ala ya ce kafirai waɗanda suka kafircewa Allah da manzonsa sun raya cewa ba za a yi tashin alkiyama ba bayan sun mutu, ba za a tada su ba. Allah ta'ala ya ce latunabba'unna latub'athunna, wallahi lalle haƙiƙa babu makawa, babu ainihin ɗarɗar, babu shakka za a tada su, summa latunabba'unna bima amiltum, sannan kuma za a ba ku labarin ababen da kuka aikata a duniya. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhalika 'ala Allah yasir. Bal dalilai na waƙi'i na hissi wanda muke gani a sun nuna cewa hakan abu ne mai yiwuwa. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala har a nan duniya ya nuna wasu daga cikin bayinsa yadda zai kashe mamata kuma ya rayar da su. Misalai birjik a cikin suratul Baqara, misali har biyar. Misali na farko a game da Annabi Musa alaihi salam, yake suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, suka ce ba za mu yi imani da kai ba har sai mun ga Allah ɓoro-ɓoro, sai mun ga Allah a fili. Sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu cewa eh fa lalle za ku mutu din kuma a tada ku. Fa amatahum Allah, sai Allah ta'ala ya kashe su, ya karɓi rayuwansu. Sannan Allah ta'ala ya sake mayar da rayukansu a jikinsu. Sannan ya musu magana da cewa ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan. Ku tuna yayin da kuka ce da Annabi Musa alaihi salam ba za mu yi imani da kai ba har sai mun ga Allah ɓulo-ɓulo. Fa akhadatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, sai mutuwa ta zo ta ɗauke ku alhalin kuna gani. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Bayan kun mutu, bayan Allah ya karɓi rayukanku, sai muka tada ku. Me yasa? Don ku kasance masu godiya. Kaga wannan a dalili ne na waƙa'i cewa Allah subhanahu wata'ala bayan ya karɓi rayukan mutane zai mayar da su, zai mayar musu da rayukansu, ya musu hisabi, ya tsayar da su a gabansu. Sannan ga kissa na wannan da ya kashe wasu daga cikin Banu Isra'ila, qissatul qatil alladhi ikhtasama fihi bani Isra'il fa amarahum Allah ta'ala an yadhbahu baqara. A lokacin Banu Isra'ilawa an samu wani mutum da aka kashe shi wanda ba a san wanda ya kashe wannan mutumin ba. So sai suka so su san wanda ya kashe wannan mutumin. Aka je wajen Annabi Musa alaihi salam, aka ce da shi to gashi an ka wane kaza an kashe shi, ba mu san wanda ya kashe shi ba. Saboda haka in da gaske ne kai annabin Allah ne, to ka faɗa mana wanda ya kashe shi. Shine Allah ta'ala yake ba mu labarin wannan, wa idh qultum ko kuma wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun.
Yayin da suka zo suka tambayi Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ta'ala ya ce da Annabi Musa, ka ce da su su yanka ainihin sa ɗin nan, idan suka yanka shi su ciro wani kashi a cikin wannan saniyan ko kuma wannan sa ɗin, sai su bigi wannan da aka kashe shi a cikinsu. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Bayan suka yi hakan, sai ainihin shi mutumin ya tashi ya faɗi wanda ya kashe sa. To Allah ta'ala ce kamar yadda muka tada wannan da ya mutu a cikinku, wannan da aka kashe shi a cikinku, to haka nan fa ku ma za mu tada ku bayan kun mutu. Misali na uku a cikin suratul Baqara, qissatul qaumi alladhina kharaju min diyarihim firaran min al-maut wa hum ulufun fa amatahum Allah. Kissan waɗancan mutane da suka fito daga cikin mutanensu suna tsoron mutuwa, sai Allah ta'ala ya karɓi rayukansu, sannan kuma ya sake rayar da su. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Allah ta'ala ce da su ku mutu, sai suka mutu. Thumma ahyahum, sannan kuma ya rayar da su. Inna Allah ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Sannan qissatu alladhina marra 'ala qaryatin mayyita fastab'ada an yuhyiha, alladhi marra 'ala qarya fastab'ada an yuhyiha Allah ta'ala. An samu wani mutumi ya zo yana wucewa ta wani gari, sai ya ga garin nan mutanen garin gaba ɗaya a mace, sannan ɗakunansu da dabbobinsu komai a mace a garin. Sai mamaki, ya ce yanzu don Allah waɗannan mutane da dabbobi bayan sun mutu sun zama ƙasa, Allah zai sake rayar da su har ya tsayar da su a gabansu, a gaban shi, sannan ya musu ainihin hisabi, ya sa na aljanna aljanna, ya sa na wuta na wuta. Sai su yi mamaki. Da ya yi mamaki, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yayi tambaya na mamaki, yanzu waɗannan bayan sun mutu Allah ta'ala ta ya zai tada su? Allah ta'ala zai tada su kuwa? Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Sai Allah ta'ala ya kashe shi, ya karɓi ransa, ya karɓi ransa yana mace har shekara ɗaya, shekaru 100. Sannan Allah ta'ala ya mayar masa da ransa ya tada shi. Bayan ya tada shi ya ce mishi kam labith, kwana nawa kai ko shekaru nawa kai? Qala labith yawman aw ba'da yawm, aini ban wuce kwana ɗaya ko kuma wasu awannai ne ba. Qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika, har zuwa ƙarshe. Ashahid a cikin ayan, Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa bayan shekaru 100, kuma Allah ta'ala ya sake mayar masa da ransa. Sannan ga kisan Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam annabi ne, manzo ne na Allah subhanahu wataala. Wata rana yana zaune sai yayi mamaki, yayi mamakin cewa yanzu Allah ta'ala yana da ikon tada mamata bayan mutuwansu. Kawai mamaki yayi, amma ya san cewa Allah ta'ala yana da wannan iko ɗin. Sai Allah subhanahu wata'ala ya masa umarni da ya samu wani kurciya ko kuma wani bet in general, ba faɗi sunan wani ɗin ba, sunan ainihin shi tattabaran ba, ina fatan fahimta. Allah ta'ala ya ce da shi idan ka samu wani tattabaran ka yanka shi gida huɗu, ka ajiye kowanne gida hudun nan, kowanne gaba cikin gabobinsa a wurare daban-daban. Da ya ajiye, sai kowanne gaba yana zuwa ya da junan shi har wannan tsuntsun ya tashi ya tafi. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allah azizun Hakim. To Allah ta'ala da ya rayar da wannan tsuntsu da aka kutunture shi har zuwa gida huɗu, ya haɗa shi har ya tashi ya iya tafiya, to babu shakka Allah ta'ala yana da iko na tada mamata bayan mutuwansu. Waɗannan wasu misalai ne a cikin Alkur'ani da suke nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya karɓi rayukanmu, bayan mun zama ƙasa, zai tada mu, ya rayar da mu, ya mana hisabi, ya sanya dukkan mutane a inda suka dace da su. Akwai dalilai na hankali da yake nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tada mamata bayan mutuwansu.
Ta yi wani zai ce, a'a, ni ai ban yadda da Alkur'ani ba, ta yaya za ka min dalili a cikin Alkur'ani? Ni ban yadda da hadisi ba, ta yaya za ka min dalili a cikin hadisi? To sai ka yi amfani da hankali wajen basa dalilai da zai gamsar da shi cewa Allah ta'ala zai tada mamata bayan mutuwansu. Yanzu mu duba sammai, mu duba ƙasa da abun da suke tsakaninsu. Mun san cewa Allah subhanahu wataala shine ya halicce su. Musulmai sun yadda da wannan, har kafirai sun yadda da wannan. To wanda ya ƙagi sama, wanda ya ƙagi ainihin ƙasa da ababen da yake tsakaninsu, shin kana ganin bayan ya kashe su, bayan ya salwantar da su, ya sake ta da su ɗin zai ba su wahala ne? Ba zai ba su wahala ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara halitta ɗin, kuma shi zai sake dawo da wannan halitta ɗin, bal dawowa da wannan halitta ɗin, ta da mamata bayan mutuwansu, wannan ya fi sauƙi zuwa gare sa. Kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Allah ya ce kamar yadda muka fara halitta a farkon al'amari, haka nan bayan sun mutu za mu sake ta da su. Wa'dan alaina, wannan alƙawari ne muka yi wa kanmu, inna kunna fa'ilin, lalle mu za mu yi haka. Misali na biyu, mu duba ƙasa yayin da ba a cikin lokacin ruwa, za ga ƙasa ɗin babu komai na ciyayi, amma da zaran an fara ruwan sama sai ga ciyawa ya fito, dabbobi sun samu abin da za su ci, mutane za su yi noma su samu abin da za su ci har zuwa shekara mai zuwa. To wannan wa yake yi? Wannan Allah subhanahu wata'ala shi yake yi, yake rayar da ƙasa wacce take macacciya. Kaga kenan don mutum ya mutu ya tada shi abu ne mai sauƙin gaske a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kamar da muka faɗa, waɗanda suka yi inkarin yiwuwan tada mamata bayan mutuwansu, wannan hujjoji da suka kawo da dalilai duka dalilai ne marasa kan gado, dalilai ne wanda ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ƙaryata su. Wannan a taƙaice cikin abin da ya shafi imani da tashin alkiyama. Sannan idan ba a manta ba, mun ce imani da tashin alkiyama ya ƙunshi imani da mutuwa da farko, bayan mutuwan imani da cewa dukkan wanda ya mutu akwai rayuwa da zai yi a cikin kabarinsa, wanda wannan rayuwa ita ake kiran barzaho, rayuwan barzaho. A cikin kabari akwai rayuwa mai daɗi, akwai rayuwa mara daɗi. Dukkan wanda ya mutu akan musulunci, ya mutu mu'mini, to Allah ta'ala zai ci gaba da basa ni'ima, zai ci gaba da jiyar da shi ni'ima a cikin kabarinsa har zuwa a tashin alkiyama. Haka kuma wanda ya mutu akan kafirci, akwai azaba mai raɗaɗi da ake masa a cikin kabarinsa. Dole sai mun yadda da wannan. Bayan haka akwai lokacin da zai zo Allah ta'ala ya tada mamatan nan, kowa da kowa ya tada su. Sannan kuma imani da cewa za a yi tashin alkiyaman nan, kuma babu wanda ya san yaushe za a yi tashin alkiyama face Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake da wannan ilimin. Bayan an tashin alkiyama akwai siraɗi, sannan kuma akwai hisabi, akwai bawa kowa sakamako, akwai shiga aljanna, akwai shiga wuta. Yadda da wannan gaba ɗaya su ne yadda da ainihin tashin alkiyama. Ba zai yi ka yadda da wasu ka ki yadda da wasu ba. Idan ka yadda da ɗaya daga cikinsu ka ki yadda da sauran, ko ka yadda da duka ka ki yadda da ɗaya daga cikinsu, to ka sani cewa har yanzu imaninka bai cika ba. An gane? Sannan rukuni cikin rukunan imani guda shida da muka faɗa, bayan wannan rukuni shine rukunin imani da kaddara. Mun ce kaddara shine mutum ya yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala da farko shi ya halicci duk wani abin da yake faruwa a duniya, sawa'un a ƙasa ne ko a ƙasa ne, tsakanin sammai da ƙasai, to Allah subhanahu wa ta'ala ya san wannan abin da yake faruwa gaba ɗaya. Sannan kuma baya faruwa sai da izininsa. An fahimta? Malamai suna cewa imani da kaddara yana da darajoji, yana da maratib, wanda idan mutum ya kafirce da ɗaya daga cikin darajojin nan guda huɗu, har yanzu imaninsa bai cika ba. Daraja na farko shine al'ilm, ilimi cewa bi anna Allah alima kulla shay'in fil azal. Mutum ya yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya san duk wani abun da yake gudana a duniya tun tuntuni, tun da, tun kafin ya halicci sama da ƙasa, ya halicci dukkan ababen halitta da shekaru 50,000.
Alima kulla ma yajri, ya san duk abin da yake tafiya a yanzu da kuma da abin da zai zo a nan gaba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yake cewa a cikin nuniyarsa: wa bi kulli shay'in ilmuhu subhanahu fa huwa al-muhit wa laysa dha nisyani, wa kadhaka ya'lamu ma yakunu gadan wa ma qad kana wal mawjud fi dhal ani. Yace wa kadhaka ya'lamu ma yakunu gadan, haka nan Allah ya san abin da zai faru a gobe, wa ma qad kan, da kuma abin da zai faru nan gaba, wal mawjudu fi dhal ani, da kuma abin da yake faruwa a yanzu. Yanzu muna karatu a nan, wani da yake Abuja ko yake Kano, bal wanda yake layin gaban nan bai san abin da yake yi a nan ba. Allahumma illa in sautin mu yana isa gare shi, ya san cewa eh, ana karatu a masallaci na wani, amma dai ya san cewa wani abu kaza yana faruwa, ba shi da sanin wannan. Sannan abin da zai faru nan gaba, NEPA za su kawo wuta bayan mun ɗauki kwana 2 ba mu da wuta, misali za su kawo wuta ƙarfe 1. Akwai wanda ya sani? Babu wanda ya sani, sai an kawo wutan za mu sani. To Allah subhanahu wataala tun tuntuni ya san da wannan abin. To dole sai ka imani da wannan ma. Sannan kuma fallahu ta'ala kad alimahu fil azali qabla an yakuna wa qabla an yaqa. Kai imani da cewa Allah ya san da wannan abin tun kafin abin ya auku da kuma bayan ya auku. Alimahu subhanahu wa ta'ala bi ilmihi al-qadim al-azali alladhi huwa mawsufun bihi azalan wa abadan. Hadhihi martabatul ilm, wanda wannan martaba shi malamai suke kiranta da martabatul ilm, martaba na sani, na ka yadda cewa Allah ya san da duk abin da ya auku a baya da abin da zai auku a nan gaba da abin da yake aukuwa a cikin lokacin da kake ciki. Sannan martaba na biyu, martabatul kitabati fil lawhil mahfuz, cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk wani abin da yake faruwa ya riga da ya rubuta a cikin littafinsa. Ashe babu wani abin da zai faru face yana rubuce a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab. Babu wata musiba da za ta same ku, sawa'un a dukiyanku ne, ka je ka nemi bashi a banki, an baka bashin miliyan 1, gida da babanka ya bar maka na gado ka bayar a matsayin jingina akan cewa za ka mayar da kuɗin bayan wata 8 ko shekara 1 da wata 2, an baka jarin miliyan 1, ka fara kasuwa, kana kasuwanci, bayan shekara 1 ka zo babu jari, balle maganan wani abu na riba. To kai imanin cewa wannan Allah subhanahu wata'ala ya riga da ya rubuta a lauhul mahfuz tun kafin ya halicce ka ma da shekaru 50,000. Wala fi anfusikum, haka nan babu wani abun da zai same ku a jikin ku, rashin lafiya ne, wani gaba a jikinka ya guntule, kuma menene, ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala ya riga da ya rubuta a cikin lauhul mahfuz nasa. An fahimta? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, wanda hadisin nan mun kawo a cikin darasin da ya gabata. Farkon abin da Allah ta'ala ya rubuta shi, ya halitta shine alqalam. Bayan ya halicci alqalam, ya ce da shi uktub, kai rubutu. Yace wa ma aktub, me zan rubuta ya Allah? Yace uktub maqadira kulli shay'in ila qiyamis sa'a. Sannan yake cewa a cikin wani hadisi, Allahu ya'lamu kulla shay'in lakinnahu lam yaktub fil lawhil mahfuz. Faman jahada alkitaba, dukkan wanda yayi ƙaryata cewa Allah ya rubuta wannan abun a cikin littafinsa a lawhul mahfuz, ya ce ai Allahu ya'lamu kulla shay, eh, na yadda cewa Allah ta'ala ya san duk wani abun da ya faru da abun da zai faru nan gaba da abun da yake faruwa yanzu, amma ni ban yadda cewa ya rubuta a cikin lawhul mahfuz ba. Idan ya faɗi wannan, to ya kafarta, ya yarda, ya bar musulunci. Martaba ta uku, mashi'atullahi nafida, wa hiya Allah wa huwa anna Allah subhanahu wa ta'ala yasha'u shay'a wa yuridu. Mu yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala babu wani abun da zai auku face ya so aukuwan wannan abun, kuma shi ya ba da ikon aukuwan wannan abun. Wa kama alima subhanahu yasha'u kullu shay'in fi waqtihi wa yuridu kullu shay'in fi waqtihi fi waqti huduthihi, la yaqa'u shay'un biduni mashi'atillah aw biduni iradatillah. Faman qala inna al-ashya'a tahduthu biduni an yasha Allah aw yuriduha fa hadha kafir. Mutum ya yadda cewa babu wani abun da zai auku a duniya Face Allah ya so aukuwan wannan abin. Dukkan wanda bai iya yarda da wannan abin, ya yarda cewa dukkan abin da za a yi yana rubuce a cikin Lauhul Mahfuz, kuma Allah Ta'ala ya san da wannan abin, amma ko da baya so wannan abin zai auku. Idan ya ce haka, to ya yarda bar musulunci. Daraja na huɗu shine martabatul khalqi wal ijad. Mutum ya yarda cewa Allah Subhanahu wataala shi ya halicci komai da komai, shi ya samar da komai da komai, khaliqu kulli shay, idza sha'ahu wa aradahu khalaqahu subhanahu wa ta'ala wa awjadahu. Sai Allah Ta'ala ya so, ya ga dama tukun wannan abin da ya faru, halitta ma zai yiwu, sannan a samu wannan abin. Waɗannan martabobi guda huɗu, imani mutum ba zai cika ba har sai ya yi imani da waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin. Ina fata an fahimta. Tayyib. Muka ce imani da rana, imani da kaddara yana da amfani kamar haka. Abu na farko, al-i'timad ala Allah, tawakkuli da Allah. Dukkan wanda ya yi imani da kaddara, yadda cewa babu wani abin da zai same sa face abin da Allah ya so. Duk abin da ya same sa mara daɗi, to Allah shi ya ga daman wannan abin ya same sa, to zai samu rahatul bal. An fahimta? Zai ga kullum dogaransa yana ga Allah inda fi'lil asbab, amma kuma zai aikata sabubba. Misali, ka san cewa ba za ka yi dukiya ba har sai Allah ya ga dama, kuma dukkan wani abu da za ka samu a duniya na dukiya, Allah Subhanahu wata'ala ya riga da ya rubuta a Lauhul Mahfuz, kuma sai ya kaddara za ka samu. To idan ka aikata sabubba, za ka samu wannan abin. An fahimta? Da zai zama kullum dogaranka yana ga Allah. Ka fito za ka je kasuwa ba da sani ba, da kekenka da motanka, ka zuba wani ruwa wanda yake kwance akan hanya, ka ba shi haƙuri ya ƙi ji, sai ce ka je, ai in ka je kasuwan babu abin da za ka samu, za mu gamu da kai, ai nan ɗauki carbi. Na'am. To da ya faɗi haka, kai ka yi imanin cewa idan Allah ya kaddara za ka samu abinci a fitankan nan, maganan da ya faɗan nan ba za ma ka damu da shi ba, saboda kai i'timadinka, tawakkulinka yana ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan a nan ka imani da kaddara zai yi amfani. Sannan kuma dukkan wanda ya imani da kaddara ba zai yi jiji da kai ba yayin da wani abu ya same shi mai kyau. Misali, yana neman takarar chairman ko takarar kansila, bayan an yi zaɓe sai ya ci zaɓen nan. Bayan an ci zaɓe, idan dai ya yi imani da kaddara, to zai ce eh, wannan Allah ya kaddara cewa zan samu wannan takaran, in samu kujerar chairman ɗin nan. Haka nan kuma idan ya rasa, san shi ma ba zai tada hankalinsa ba. Ina fata an fahimta. Kaga wanda ya samu zai ce Allah ne ya kaddara, ba zai jiji da kai ya ce a mu wasa ne, ai in dai campaign ne ku bari, ba maganar baki ba ne, ba da baki ake campaign din ba, bakin ma Allah ya ba mu, dukiyan ma Allah ya ba mu, dukiyan mu da bakin mu ne ya ba mu. Ba zai faɗi haka ba wanda ya imani da kaddara. Zai ce eh, Allah ya kaddara cewa zan samu wannan makamin, kuma gashi na samu. Ana fatan fahimta. Sannan amfani na uku, at-tumanina والراحة النفسية بما يجرى عليه من أقدار الله تعالى فلا يقلق بفوات محبوب. A duk lokacin da ka rasa wani abu da kake so, ko kuma wani abun da kake so, ko kuma ka samu wani abun da kake so, ko ka rasa wani abun da kake so, ba za ka tada hankalinka ba. Daga kana da tumanina, kana da kwanciyar hankali, ba za ka tada hankalinka ba. Ina fata an fahimta. To shi yasa Allah Subhanahu wataala yake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Tun kafin ma Allah ya halice ka, ya riga da ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz cewa wannan abin da ya same ka. Idan ka yi imani da wannan ɗin, kullum za ka kasance cikin rahatul bal, cikin kwanciyar hankali. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce wanda al-Imam Muslim shi ya kawo shi, ajaban li amril mu'min, ya ce ina mamaki, abin mamaki ne al'amarin mu'mini, inna amrahu kulluhu khair, inna amrahu kulluhu khair, shi al'amarin mu'mini gaba ɗayansa alheri ne. Walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, babu wani wanda ya samu wannan garabasa ne ya zama dukkan wani ayyukansa, dukkan wani al'amuransa alheri ne sai mu'mini.
Yace in asabathu sarra shakara fa kana khairan la. Idan wani abu na alheri, na jin daɗi, na murna ya same sa, to zai gode wa Allah, wanda wannan kuma shi ya fi masa alheri. Ina fatan fahimta. Ya shiga kasuwanci, yana farawa sai ya ga dukiyarsa yana haɓaka, kasuwancinsa yana ci gaba, sai gode wa Allah. Saboda me? Saboda shi ya ga daman wannan ɗan har ya samu wannan dukiyan. Yana neman wata da aure, sun kai mutum biyar, mutum 10 suna neman aurenta, sai Allah ya sa shi ne wanda zai auri wannan yarinya. Idan ya yi ɗin, sannan shi ma ya gode wa Allah, ya san cewa Allah shi ya kaddara wannan ɗan, ba wai iya maganarsa da iya kwalliyansa ba ne ya sa aka ba sa wannan yarinya ɗin, sai ya gode wa Allah a kai. Haka dukkan wani al'amari mai daɗi da ya same sa, zai gode wa Allah subhanahu wata'ala a kai, ya ce lalle wannan abin abin mamaki ne. Wa in asabathu darra, haka idan wani abu na rashin daɗi mara kyau, rashin lafiya ne, gobara ne ya same sa a gida ko a wajen kasuwancinsa, kasuwancinsa ne ga yana baya-baya, zai san cewa wannan musiba ce, Allah ne subhanahu wata'ala ya jarrabe sa akai. A sabara, sai ya haƙuri akai, fa kana khairan la, yin haƙurin nan kuma shine yafi alheri a gare sa. Cikin mutane akwai waɗanda suka ɓata wajen imani da kaddara, kamar yadda muka ɗan soma magana akai a satin da ya gabata. An samu wasu firka guda biyu, wanda firka ta farko ana kiransu da aljabariya, firka ta biyu kuma ana kiransu da alqadariya. Waɗannan sun ɓata wajen imani da kaddara ɗin. Aljabariya suna cewa mutum mujbarun ne ala amali, dukkan wani abin da kake yi a duniya tilasta ka aka yi akai, kai ba ka da zaɓi akai. Yanzu misali, kana da daman ka tashi ka zo wajen karatun nan, kana zaune a majalisa kana surutu, kana da daman ka zo ka halarci wajen darasi da ake yin nan, amma sai kake ka zo. Suka ce wannan ma kaddara ne, ba ka da zaɓi a kai. An fahimta? Mutum ba zai sha giya ba da son ransa, shi ma tilasta shi akai. Haka suke cewa duk wani abin da mutum yake aikatawa ba shi da zaɓi a kai, wanda wannan maganar nasu ba shi da a ainihin tushe. Sannan kuma an samu alƙadariya. Qadariya su kuma suna cewa innal abda mustaqillun bi amalihi fil irada wal qudra wa laysa li mashi'ati Allah ta'ala wa qudratihi fihi athar. Mutum shi yake yin abin da ya ga dama, amma babu magana sai Allah ya ta'ala ya kaddara, sai ya so, sai ya ga dama tukun zai yi. Waɗannan kuma su ne qadariya da suka faɗi wannan, wanda dukkanin su biyu malamai sun musu raddi. Mutane na farko muka ce su ne wane ne? Su ne aljabariya. Aljabariya dalilai na hadisan manzon Allah da kuma ayoyi ta Allah subhanahu wataala da waƙa'i da muke ciki yana karyatar da maganan nasu. Dalili na farko cikin littafin Allah, inna Allah ta'ala athbata lil abdi iradatan wa mashi'atan. Allah ta'ala a cikin littafinsa ya tabbatarwa bawa son yin wani abu da kuma ikon yin wani abu. Wa adafa al'amala ilai, sannan ya jingina aiki zuwa bawa. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Cikin ku akwai waɗanda suke son duniya, sannan cikin ku akwai waɗanda suke son lahira. Wanda yake son duniya shine wanda ba zai aikata ababen da Allah ta'ala ya masa umarni da aikata ba, wanda yake saba wa umarnin Allah da manzonsa. Wanda yake son lahira fa shine wanda yake aikata dukan abin da Allah da manzonsa suka umarce sa. Anan Allah ta'ala ya jingina menene al'irada zuwa ga bawansa. Minkum, cikin ku ku mutane. Ashe mutum yana da hali, yana da daman aikata aiki mai kyau kamar yadda yana da daman aikata ayyuka mara kyau. Sannan Allah ta'ala yana cewa a wani wuri, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ta'ala ya ce faman sha'a falyu'min, dukkan wanda ya so a cikin ku to ya imani da Allah da manzonsa. Ashe mutum yana zai so wani abu kuma ya aikata wannan abin, ba wai a dole za a tilasta sa ba, yana da zaɓi. An fahimta? A fahimci cewa Allah ta'ala ya rubuta, ya san da cewa hakan zai faru da shi, kuma shi ya ba sa wannan zaɓin, shi ya ba sa ikon wannan zaɓi ɗin. An fahimta? Tunda an ba shi ikon wannan zaɓi ɗin, kaga yana da zaɓin ya aikata aiki mai kyau, ya aikata kuma aiki mara kyau. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so ya yi imani ya bi Allah da manzansa. Faman sha'a falyakfur, kuma dukan wanda ya so Ya kafircewa Allah, ya ƙin aikin da Allah da manzansa suka umarce sa da ya aikata. Waɗannan dalilai kenan cikin Alkur'ani da kuma sunna. Idan muka zo waƙi'i, abin da yake faruwa, kowane mutum zai iya bambanta tsakanin ayyuka da yana da zaɓi a kai da kuma ayyuka da ba shi da zaɓi a kai. Misali, kana zaune, kana da daman ka sha ruwa, kana da daman ka ci abinci, ko ba haka ba ne? Sannan kana da daman ka siya wani abu ko ka sayar da wani abu. Wannan kowa ya san cewa yana da zaɓin nan. Da kuma abin da baka da zaɓi a kai. Kamar me misali? Mun kawo misali a satin da ya gabata, ana sanyi mai tsanani, sai ka fara karkarwa. Kana da daman ka tsayar da wannan karkarwan nan? Kana da zaɓi? Baka da zaɓi. Ba kai ka sa kanka ka fara wannan karkarwan ba. Haka ne? Sannan mutum yana sama, kana kan bishiya ne, kana bene ne, za ka so ka faɗi? Ba za ka so ka faɗi ba. Ka yi tuntuɓe ta yiwu, ba da zaɓinka ba ka faɗi. To wannan su ne abu, wannan baka da zaɓi a kai. Shi ne suka kasa raba bambanci tsakanin abin da mutum yana da zaɓi a kai da abin da ba shi da zaɓi a kai ɗin, su ainihin jabariya ɗin kenan. An gane? Sannan kuma alƙadariya. Alƙadariya su ne waɗanda suke cewa dukkan abin da yake faruwa a ban ƙasa, a sama ne ko a ƙasa ne, wanda mutum yake aikatawa ko dabbobi suke aikatawa, Allah shi ma bai san cewa abin nan zai faru ba. Kamar yadda kai ma haka ka gani, shi ma haka ya gani. Haka suke cewa. Wanda wannan magana shi ma ba shi da tushe. Malamai sun musu raddi da ayoyi da ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba shari'a, Allah subhanahu wataala shi ya halicci komai da komai, kuma babu wani abun da zai faru ko ya auku sai da mashi'arsa, sai da sonsa. Wanda wannan ya mana bayanin wannan a cikin littafinsa, anna af'al al-ibadi taqa'u bi mashi'atihi. Dukkan ayyuka da bayinsa suke yi zai faru ne da mashi'arsa, zai faru ne da sonsa. Walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu walakin ikhtalafu. Allah ya ce inda Allah ya ga dama, maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, da waɗanda Allah ta'ala ya ba su littafi da ba su yaƙi junansu ba bayan da Allah subhanahu wata'ala ya ba su littafi, walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar. Ashe Allah ta'ala ya san cewa hakan zai auku, sannan ya auku. Sannan yana cewa walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Yace walau shi'na, inda mun so, la ataina kulla nafsin hudaha, da mun so wa kowanne rai shiryarsa, walakin amma haqqal qawli, zance na gaskiya, minni, daga gare ni, la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wannan aya abin da take nufi shine inda Allah ya ga dama zai sa kowa da kowa a duniya musulunta, ba za a samu kafiri ko ɗaya ba. An fahimta? Amma Allah ya ce mun so mu cika wuta da aljanna. Saboda haka dukkan wanda yake aiki mai kyau da wanda yake aiki mara kyau, Allah ta'ala da saninsa yake yin wannan aikin. Babu zancen wacewa Allah shi ma ya ga mutane suna aikata haka kamar yadda mu muka ga suna aikata wannan ɗin. Haka dalilin hankali ma yana ƙaryata abin da suke faɗa. Fa innal kauna kullahu mamlukun lillah, duniya gaba ɗaya mallaka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wal insanu min hadhal kaun, mutum shi ma na daga cikin halittan Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma mallaka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu lil mamluki an yatasarrafa fi mulkil maliki illa bi idnihi wa mashi'atihi. Mun ce mutum mallaka ce ta waye? Na'am, mutum mallaka ce ta waye muka ce? Mallaka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda mutum mallaka ce ta Allah, ta ya zai aikata wani abu ba tare da sanin wanda ya mallake shi ba? Kaga ba zai yiwu ba. Har bawanka da yake karkashinka, matarka da take karkashinka, ba za ta aikata wani abu ba face sai ka san wannan abin. Sawa'un bayan ta aikata za ka sani ko kafin ta aikata za ka sani, mutukar kana kallonta. An fahimta? A shan zancen da suka yi ba shi da kan gado. Sai malam ya ci gaba da cewa almartabatu thalitha al-ihsan. Martaba ta uku shine al-ihsan, kyautatawa.
Kenan mun gama da martaba ta biyu ɗin. Mun yi martaba ta farko wanda shine al-Islam, sannan mun yi magana akan martaba ta biyu shine al-iman, sai kuma ga martaba ta uku wanda shine al-ihsan. Al-ihsan, abin da ake nufi da al-ihsan shine kyautatawa, kyautata ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ihsan, abin da ake nufi da al-ihsan a cikin harshen Larabci shine itqanu shay'i wa itimami, kyautata abu da kuma cika sa. Kalima ce da aka ɗauko ta daga kaliman al-hasan, mai kyau kenan, huwa al-jamal, wanda al-jamal kyau, me kishiyar kyau? Rashin muni ba, mummunan abu shine al-qubh, wa huwa yanqasimu ila aqsam. Al-ihsan malamai sun kasa shi gida biyu. Akwai ihsan bain al-abdi wa bain rabbi, kyautatawa tsakanin mutum da kuma ubangijinsa. Sannan akwai al-ihsan bain al-abdi wa bain nas, kyautatawa tsakanin mutum da mutane ‘yan uwansa. Mutum zai iya kyautatawa mutane da dukiyarsa, kamar yana da damar yin kyautatawa mutane da iliminsa da kuma jikinsa. Kyautatawa mutane da dukiya kamar ka ciyar da wani da abinci ko da abin sha, ko kuma ka shirya dukiyanka ka ba wani a matsayin sadaka. Mafi falala cikin nau'ika na ihsan bil mal, na kyautatawa da dukiya, shine zakka. Zakkar dukiyarka da zaka bayar a kowace shekara idan ya kai nisabi. Wanda mun san cewa zakka rukuni ne cikin rukunin musulunci guda biyar. Sannan musuluncin mutum ba zai cika ba sai ya ba da zakkan dukiyarsa, wanda shine mafi soyuwan nafaqat, mafi soyuwan sadaka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan zakka, kyautatawa na dukiya da yake bin zakka shine mutum ya ba da abin da ya zama wajibi na cikin dukiyarsa, kamar misali ya ciyar da iyalinsa. Ciyar da iyalinka wajibi ne a kanka. To bayan ka cire zakka dukiya da yake wajenka, bayan ka cire hakki da Allah subhanahu wataala ya ɗaura maka na dukiyan nan, to babban a dukiya da zaka cire wanda ya zama wajibi a kanka shine ciyar da iyalanka da kuma iyayenka da zuriyarka da ƴan uwanka idan kana da dama. An fahimta? Sannan al-ihsan bi badl al-ma'ruf fil ja. Mutum zai iya kyautata mutane da jahinsa da wani ainihin mutunci da yake da su a wani, yake da shi a wajen wani. Misali, gwamna ya san ka kuma yana baka daraja. Kana da ɗalibai a anguwanku da suke da hazaƙa, suna da zeal na su je su yi karatu, amma kuma ba su da dukiyar da za su biya su je su yi karatu ɗin. Kana da daman ka ce ka faɗa wa gwamna ko wani mai kuɗin anguwanku, to yaran nan suna son karatu, a taimaka musu je su yi karatu. Idan kai haka, ka kyautata, ka ihsan. An fahimta? Sannan bi ilmihi, mutum yana da dama ya kyautata da iliminsa. Allah ya baka karatu, ka ƙware a cikin ilimin maths, ka ƙware a cikin turanci, ka ƙware a cikin ilimin addini, ka karantar da mutanen anguwanka. Yaran da suke zuwa jarabawa misali na WAEC ko na wani makamancin haka, ka sa musu lokaci kaɗan musu revision na abin da suke zuwa su yi. Wannan ma ka yi ihsan, ka kyautata musu. An fahimta? Ashe ihsan ba a cikin ibada kaɗai ake yin sa ba. Wannan shi ake kira al-ihsan. Sannan har dabbobi Allah subhanahu wataala ya mana umarni da musu ihsan. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ta'ala ya wajabta kyautatawa ga komai da komai. Har dabba idan ka zo yanka shi, ana buƙatan ka kyautata mata. Ta wani irin hanya? Fa idza zabahtum fa ahsinu zibha. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan za ku yanka, to ku kyautata yankanku. Wa idza dabahtum fa ahsinu zibha, wa idza qataltum fa ahsinu al-qatla. Wal yurih ahadukum dhabihata wal yuhidda shafrata. Idan mutum zai yanka dabba, to ya kaifa abin yankansa. Ana son ka kyautatawa har dabba. To idan ana son mu kyautatawa har dabba, ina ga mutum? Kaga mutane man babi aula. Haka mutum zai iya taimakawa ɗan uwansa Ya kyautata masa da ƙarfin da Allah ya basa. Idan ba a manta ba, an karanta a cikin Arba'un Nawawiya cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa tu'inu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha, shi ma sadaka ce, aw tarfa'u alaiha mata'ahu sadaqa. Kai taimakawa mutum da ta hanyar ɗaura sa akan dabbarsa. Kaga wani gurgu wanda ba shi da ƙafa yana ƙoƙarin hawa babar ɗin shi, yana ƙoƙarin hawa kekensa ya kasa, ka zo ka taimaka masa, ka ɗaura shi akan wani abin hawan nasa, kaga shi ma ka kyautata masa, to Allah ta'ala zai baka lada akai. Yana ƙoƙarin ɗaura wani kaya akan dabbarsa, akan motansa, akan napep ɗinsa, amma ya kasa, sai ka taimaka masa ka ɗaura, shi ma sadaka ce, ka kyautata wannan mutum ɗin. An fahimta? Sannan al-ihsan fi ibadatillah, wanda wannan shi malam yake nufi a nan da ya ce al-martabatu salisa, a koma littafin, a koma littafin al-martabatu salisa, martaba na uku, al-ihsan shine kyautata bauta. Kyautata bauta, malam ya ce rukunin rukuni ne, yana da rukuni wahidun guda ɗaya, wanda rukuni ɗayan nan shine wa huwa shine an ta'budallah, ka bauta wa Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, idan ka kasance baka ganin sa, fa innahu yaraka, to lalle shi yana ganin ka. Sai ya ce wad dalilu, dalili akan cewa ihsan martaba ce cikin martabobi na addini, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah, lalle Allah, ma'al ladhina taqaw, yana tare da masu taqawa, wal ladhina hum muhsinun, da kuma waɗanda suke kyautata ibada. Wa qawluhu, da kuma faɗin sa, wa tawakkal 'ala al-azizir rahim, kai tawakkali da Allah mabuwayi mai rahama, alladhi yaraka hina taqum, wanda yake kallon ka yayin da ka tashi kana sallah cikin dare, wa taqallubaka fis sajidin, wanda kuma yake kallon jujjuyarka a cikin masu yin sajjada, innahu huwa sami'ul alim, lalle shi Allah mai ji ne kuma mai gani ne, mai ji ne kuma masani ne, al'alim masani. Wa qawluhu, da kuma faɗin sa, wa ma takunu fi sha'nin, ba za ka kasance cikin wani al'amari ba, cikin wani sha'ani ba, wa ma tatlu minhu min qur'an, ba za ka karanta wani abu cikin alqur'ani ba wanda daga Allah ta'ala yake, wala ta'maluna min amalin, haka nan ba za ku aikata wani aiki ba, illa kunna alaikum shuhudan, face sai mun kasance masu ainihin kallon ku, mun kasance muna halartan ku, idh tufiduna fi, yayin da kuke kukkutsawa cikin wannan abin. An fahimta? Duk da lokaci ya kusa, ina jin bari mu karasa al-ihsan fi ibadatillah. Shi din yana da yawa gaskiya. Idan muka zo a darasi na gaba sai mu fara magana akan al-ihsan fi ibadatillah. Yanzu mun cewa al-ihsan kyautatawa, akwai kyautatawa tsakanin bayi, mutum da mutum, sannan akwai kyautatawa tsakanin mutane da dabbobi. Sai abin da ya rage shine kyautatawa tsakanin Allah, tsakanin mutane da ubangijinsu, wato kyautata bauta, wanda shine abin da malam ke nufi a nan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.